Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. Inda a koda yaushe wannan shirin za mu ga muku manyan mutane wanda sunan su ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, fasaha, siyasar zamani da ma tattaunawa da duk wani wanda sunan sa ya shura a duniya. Inda a yau za mu tattauna da Alhaji Bello Abdullahi, Chairman of Rahama Fish Market, Bodija, Ibadan. Da dai sauran sauran da inda za mu shiga baki. Shirin ka da za mu so mu ji cikakken sunanka da matsayinka a wannan kasuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko dai sunana Bello Abdullahi, ni ne ciyaman na wannan kasuwa ta Fish Rahama Market daga nan Bodija, Ibadan.
Ranka da za mu so mu ji takaitaccen tarihi da kuma hada-hadar kasuwancin da ake gudanarwa, kuma kamar yadda muka sani ba kowane irin hada-hadar kasuwanci ake inda a kasuwa ne kai ne shugaban su.
To, abu na farko dai, ni ne shugaban wannan kasuwa a wannan lokaci. Sannan takaitaccen tarihi na, ni na zo nan tun da na gama primary school, secondary school, ina cikin garin Ibadan muke kasuwa ta kifi. Ban taɓa yin wata kasuwa ban da kasuwan kifi, amma na san na ɗan jarabta yin okada wani lokaci. So daga nan dai kasuwan kifi muna nan dai har Allah ya saka mu daga cikin muna yara har muka shigo cikin manya. Allah da iko ne, shugaban wannan kasuwa a lokacin ni ne mataimakinsa. To muna dai muna tafiya, Allah da iko sai Allah ya karɓi abunsa, da yake idan lokaci ya yi to ko da ciwo ko ba ciwo za a tafi. A lokacin nan shi da Allah ya karɓi rayuwarsa ya zarto ni ne mataimakinsa, shi aka yi mun shugaban na wannan kasuwa. So kuma a wannan kasuwa tana da ɗimbin tarihi gaskiya, saboda akwai kasuwa nau'i iri daban-daban. Akwai masu barkono, busasshen barkono. Na farko dai mu ne masu kifi, busasshen kifi. Kuma kifi mukan zo da shi daga Maiduguri, a garin da ake cewa Baga, Maiduguri a Borno State. Akan zo da shi daga can. Sannan abu na biyu, muna sayan ɗanye daga nan mu gasa kuma mu sake sai da shi. Akwai masu barkono, akwai masu sai da ƙuli-ƙuli, akwai 'yan okada, akwai masu sai da rake, akwai masu sai da wake, akwai masu sai da kankana. Dukkanin abubuwan da na ƙirga maka akan same su a cikin wannan kasuwa a kowane lokaci. Kuma alhamdulillah muna zaman lafiya tare da junanmu. Kuma ƙabilun da ba namu ba, akwai Yarbawa muna mu'amala da su, da Inyamurai, da har ma wanda ba 'yan Najeriya ba, akwai 'yan Togo a cikin wannan kasuwa, kuma duka mu'amalar mu lafiya lau muna yi da su, alhamdulillah.
Me yake kawo muku koma baya a shugabancin ka?
To koma baya shugabanci yanzu ba mu da ƙalubalen shi. Sai dai abin da ke kawo mana koma baya ana shugabancin mu, zamantakewar mu tsakanin mu da 'yan ƙasa da mutanen ƙasa Yarbawa. So da kowa dai ya san su halin su ba irin na Malam Bahaushe ba ne. Abu kaɗan ne za su zo wanda abin da ya kamata a zauna a sasanta a kan ƙaramin lokaci, sai su ɗauke shi a babban abu. So kin ga irin wannan yakan haifar da matsala idan ba a sa haƙuri da natsuwa a cikin tafiya ba.
Wane kira kake da shi akan haka?
Ina kira da shugabanninmu da ke sama. Ma, abin nufi sanatoci, shugaba daga shugaban ƙasa, shugaban ƙasa zuwa gwamnoni da zuwa sanatoci har zuwa Yarbawa masu gari. Duk abin da zai shahi ɗan arewa a nan ya kamata su ba da lura da kulawa da duk abin da zai shahe mu. To ya kamata a ce mun kai ƙorafi a ɗauki action da gaggawa, ba sai an zo an sha wahala ba. Da akwai abubuwan da muke kira a kansu wanda ya kamata a ɗauki mataki a kan shi, ba za a ɗauki mataki a kan lokaci ba, shi abu ya lalace sannan daga baya a zo a ɗauki mataki. Kuma kin ga wannan kaman abun da bai dace ba ne. Ya kamata duk mutumin da ya zo da ƙorafi yake yana neman buƙata nan mataki da gaggawa, kamata a bashi matakin gaggawa.
Ranka ya daɗe, a matsayin ka na shugaba a wannan kasuwa, wanne baya kake so ka bari wanda ko baka nan za a riƙa tunawa da kai?
To baya gaskiya akwai shi da yawa, saboda abu na farko akwai yaran da muke tare da su waɗanda da a yaran mu ne wanda suke tanƙwashe mana kifi da sauransu, yara ma'ana da yaran aikin mu ne. Yanzu Allah da ikon shi su ma sun zamo masu gidajen kansu, suna tsaya da ƙafafunsu. To su karan kansu irin yadda alkhairin da muka masu muka riƙe suna yara har Allah ya kai su suka zamo yanzu masu gidajen kansu, suna alfahari da mu. Kuma mun san ko yau muka bar wannan garin za su iya riƙe wannan kasuwar, kuma su ma suna da yaran da suke koya ma training. Idan muka koya musu suka iya suka zamo suka tsaya da ƙafafunsu, su ma yanzu Allah ya ƙaddara sun tsaya, su ma sun samu yaran da suke training ɗinsu. To mun san Allah da ko da babu nan za su riƙe wannan kasuwa, kuma za su duk abin da ya dace Allah su za su yi da izinin Allah.
Wane ƙoƙari kake na ƙara zamanantar da kasuwar nan a nan gaba?
To ƙoƙarin mu dai har yanzu waɗanda ba su da harkar yi, waɗanda ba su da ƙarfi, muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su ikon su samu abun kansu, su ma su tsaya da ƙafafunsu.
Kuma muna faɗa, muna yaƙi akan kowa ya tsaya ya nemi halak ɗin shi. Kowa ya tsaya ya nemi aiki tuƙuru, ya nemi halak ɗin shi. Kada mutum abun wani ya bashi sha'awa, kuma kada rigima ta haɗa ka da mutum ka ɗauki mataki daga hannunka. Ya kamata duk abin da ta suna rigima ya zanto ka zo ka gama shugabanni, su ma su je su kira hukuma don a sasanta wannan abun ba tare da ka ɗauki mataki a hannunka ba.
A ƙarshe, ga wanda ya kalli shirin na sha'awar mu'amalanta ka ta fannin kasuwanci, akwai hanyoyin da zai bi don samun ka?
Eh, akwai hanyoyi, saboda akwai muna lambar waya. Sunana dai Bello Abdullahi, ni ne chairman na wannan kasuwa Rahama Fish Market daga nan Bodija Ibadan. Akwai lambar waya ta 080 32 06 84 99. Wannan shine namba na kuma shine lambar WhatsApp ɗina.
Mun gode.